Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Abubuwa da dama suna ta faffaruwa, suna ta abin nan, ana ta da jijiya and abin dai ya kamata sai na yi tunani kamar ya kamata in yi bayani ko? To dama bayanin shine dai za a yi bayani.
Cece-kuce ya ɓarke a shafukan sada zumuntar zamani kan yadda aka ga jaruma Hadiza Gabon cikin ƙanƙanin lokaci ta zabge ta kuma rage ƙiba ba kamar yacce take a da ba, lamarin da ya sa yake ta haifar da cece-kuce yanzu haka a shafukan sada zumunta, a yayin da waɗansu ke ganin kamar tiyata aka yi ta rage ƙiba wa jarumar, ganin yadda ta rage ƙiba a lokaci ɗaya. Waɗansu kuma na ganin cewar jarumar ta canza lifestyle ne, ma'ana ta canza cimaka tare da motsa jiki. Sai dai jarumar har yanzu bata ce uffam ba dangane da wannan yanayi da ta koma. A dai wani guntun bidiyo da jarumar ta saka, an ji ta tana yunƙurin yin bayani dangane da wani al'amari gagarumi da ya faru da ita, har ma ta zabge ta rage ƙiba kamar yadda mutane ke gani, a yayin da waɗansu ke ganin kamar rashin lafiya ce ta sa ta wannan rama, waɗansu na ganin kamar tiyatar rage ƙiba aka yi mata, tunda dai lamarin ya faru ne a cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai a gefe guda waɗansu kuma na ganin jarumar ta canza cimaka ne. Ga dai bayani daga bakin jarumar kamar haka.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Abubuwa da dama suna ta faffaruwa, suna ta abin nan, ana ta da jijiya and abin dai ya kamata sai na yi tunani kamar ya kamata in yi bayani ko? To dama bayanin shine dai za a yi bayani insha Allah. Ku tsaya, in Allah so yadda, insha Allah za ku saurari ni nawa side of the story din, yanda abin ya kasance ko yanda abubuwan suke kasancewa, ko ba haka bane ba? To jama'a dai ku bari da bari in dan gyara dan kwali, saboda in za ki yi bayani akan abu haka important abu, you have to get ready physically and mentally and then to explain yourself. Dama ba wani abu bane ba, na sani abubuwa dai ba haka aka so ba, ba haka aka so ba. So kuma gashi kuma ya kasance haka, amma ku saurare ni, insha Allahu zan muku bayani. Bayanin nan kuma insha Allahu za ku fahimce ni. Bari in ɗan sha ruwa, ina zuwa, sorry. Haka Allah ya so. So bari in ɗan ƙara ruwa. Saboda bayanin yana buƙatar mutum ya in akwai ƙishin ruwa ya sha ruwa saboda ya iya yin bayanin, saboda idan na fara ka an tsaya. A ci gaba dai da haƙuri, a ci gaba kuma da dai haƙuri ne. A dai haƙuri dai, eh. Amma zancen da nake so in yi a yanzu zance ne da ake ta abin nan. So a tunanina ina gani kamar ya kamata a ce kowa ya fahimci juna kamar yadda abin ya zo. So dama ba I think ina zuwa, ina zuwa. Ku ci gaba da subscribing a YouTube channel ɗina mai suna Hadiza Gabon Official. Sannan kuma akwai second YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza. Za mu dinga kawo muku shirye-shirye. Bye. I love you guys. Mwah.